العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت وما توفيقي إلا بالله عليه توكلت وإليه أنيب. ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا جماعة المسلمين. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya haɗa mu a karo na 22 a cikin wannan shekara, a wannan rana ta Talata, 24 ga watan Jumadal Akhira, wata na shida kenan na shekara ta 1444 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, daidai da 17 ga watan ɗaya na shekara ta 2023 miladiya, inda muka sake haɗuwa na masallaci mai albarka, masallacin Juma'a na Salahuddin da Ayubi da ke cibiyar yaɗa harkokin da'awa ta Imam Shahid Hassan Banna da ke nan Tsohuwar Kara a cikin garin Gusau, babban birnin jihar Zamfara, wanda muke haɗuwa kowane mako domin karanta wani littafi, Sahihul Bukhari, littafi mafi inganci na wanda aka haɗa wato wani hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wato wani a ciki. Muna roƙon Allah ta'ala ya ƙara gwaɓa bala da Imam Bukhari. Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara wato ainihin sanya wani aiki kasance sadaka jariya gare shi. Mu kuma Allah ba mu ikon kyakkyawar fahimta da kuma wato wani aiki da abin da muka fahimta. Kamar yadda aka sani, muna cikin wato ainihin yau za mu tashi farkon Kitabul Harsi wal Muzara'a, wanda ke shine littafi na 41 a cikin Sahihul Bukhari. Farkon shi za mu tashi insha Allah ta'ala. Kuma kamar yadda al'adar Imam Bukhari, a farkon kowane kitab yana fara da basmala domin koyi da Alkur'ani mai girma. Ce bismillahir rahmanir rahim. Za mu shiga wani littafi da albarkar ambaton suna Allah subhanahu ta'ala mai cikakken rahama, mai cikakken jinƙai. Kitabul Harsi wal Muzara'a. Wani littafi wato za mu ji bayanin wato ainihin noma, wato alharsi, wato wanda littafi zai mana bayani wato ainihin game da noma da kuma muzara'a. Muzara'a kuma shine yin kamfani, ka haɗa ƙarfi da wani ku zo ku yi noma, ku haɗa ƙarfi da ƙarfi, wato ainihin ku yi muzara'a kenan, irin su musaka da sauransu. To za mu ji wato ainihin wani insha Allah ta'ala. Imam Bukhari yake cewa babu fadli zar'i wal farsi idza akala minhu wal gharsi. Babu fadli zar'i wal gharsi idza akala minhu, wato ainihin ko kuma idza ukila minhu. Wato wannan babi zai muna bayani game da wato ana azzar, falala ta noma, wato shuka wani abu, wala garsi, da dasa wani abu, idza ukila minhu, idan ya zama wato wani ya ci wannan abun da ka shuka ko kuma ka dasa, wato irin falala wato ainihin wadda wannan yake da shi. Wa qaulihi ta'ala, da kuma faɗa Allah maɗaukakin sarki, wato za mu je falalar faɗar zance Allah ta yake cewa afara'aytum ma tahruthun. Allah ce ku bani labari ga abun da kuke shukawa, abun da kuke nomawa ɗin nan, abun da kuka noma. A antum tasra'unahu, shin ku ne kuke fitar da tsiron shi? Geron da kuka sa cikin ƙasa, dawar da kuka sanya a cikin ƙasa, masara da maiwa da aca da dushin da duk wani abu da kuke zuwa da, shin ku ne kuke tsirar da shi idan kuka sa? Ai ka kenan kawai jefa ɗaya za ku yi, ku ba aiki ga Allah subhanahu wataala. To a antum tazra'unahu am nahnu zari'un, ku ne kuke fitar da tsiron nan ko mu ne muke fitar da tsiron abin da kuka shuka? Allah kai kake fitar da tsiron abin da aka shuka, kuma Allah kai kake girmar da shi. Allah ta'ala kai ne kake sanya mishi wato ainihin hoge, sannan kuma Allah kai ne kake sanya ƙwaya. A antum tazra'unahu law nasha'u, Allah ce inda mun ga dama, laja'alnahu hutaman, wallahi da sai mu sa ya kasance wato ainihin busasshe ko kuma shanshambu, yayi shal.
Wato ga hogen ya kai hoge, amma ba ƙwaya ku ɗaya, duk gonar baki ɗaya, kuma ba za ku iya komai ba, sai dai kai ku dinga cewa bal nahnu mughram, mun yi hasara mu duk abu da muka kashe a wajen nan. To don haka ni'ima ce ta Allah tabaraka ta'ala. To yanzu a nan menene wato fa'idar kawo wannan aya, wannan ayoyi a cikin falalar noma? Falala, wai falala. Ai akwai magana ga nan, ku kuke tsirawa ko mu kuke tsirawa, Allah ya kake tsirawa. To a cikin menene zai nuna mana wata falala da aka noma? Na'am. To falalar noma ba tauhidi mata kuna falalar noma a cikin wannan aya. To
Danganta aikin gare mu kamar wata daraja ta
Cewa tuna mu ma muna motsawa mu yi. Afatun ma tahrusun. Na'am, to duka dai kuna kan hanya, amma babban abin da dalili, saboda Allah maɗaukakin sarki baya kambama duk abin da bai da daraja, duk wani walakantaccen abu Allah baya imtinan ya maka gori da cewa na baka dama kayi duk wani aiki. Don haka duk wani abu da ka ji Allah maɗaukakin sarki yana ce maka ashe ban baka dama ka yi ba, ashe to wannan abun kina abu ne mai falala mai muhimmanci. Ina ba ta fahimta. To imtinan kamar gori da Allah ta'ala ya bana da wato ainihin wannan dama da ya bamu ta noma, ya nuna cewa noma wani abu ne mai muhimmanci mai falala, wanda in ba don haka ba da Allah maɗaukakin sarki ba zai imtinan da shi ba. Wannan shine falala ta yin shi. Na'am. حدثنا قتيبة بن سعيد حدثنا أبو عوانة حول السند وحدثني عبد الرحمن بن مبارك حدثنا أبو عوانة عن قتادة عن أنس رضي الله عنه an karɓo daga Anas, Allah ka ƙara masa da qal, Anas yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, annabi manzo Allah tsira da miji saboda gare shi wato an ya ce ma min muslimin ya gharisu gharsan, babu wani musulmi da zai dasa wani abun dasawa, aw yazra'u, aw yazra'u zar'an, ko ya shuka wani abun shukawa, fa ya'kulu minhu tayrun, ya zan wani tsuntsu ya ci daga wannan abun da ya dasa, wannan icce wanda ka dasa, wato an ya zama tsuntsaye sun zo suna shan 'ya'yan dalbejiya din, ko kuma 'ya'yan ɓaure din, ko kuma 'ya'yan mangwaro, ko kuma wani abu da sauransu. Wato idan au insano, ko ma mutum ya ci 'ya'yan abun, au bahimatu, kai ko ma duk wata dabba ma, hatta tururuwa da sauransu, illa kana lahu bihi sadaqatun, face wannan abun sai ya kasance mai sadaka albarkacin wannan aiki nashi, sadaka ce. Ka to wannan ko ai falla ko sai da kai fa kafiri ya ci, ka sai da shinkafa ka kafiri ya ci, bayan ka karɓi kuɗinka to sadaka ce. To inda musulmi ne fa, nuru ala nurin, ƙari duk inda kai karɓa kuɗinka bai hana maka sadakanka ba, wannan abun da za a ci kai gare ka sadaka ne. Tururuwa wadda za ta ɗauka wani abun da za a yi, masu bantono, masu duk abin za a yi a wannan kullum kai yana nan a matsayin sadaka gare ka da sauransu. In kuma ice ne wanda ka dasa, duk aka sha inuwar, duk aka amfana da shi, duk aka yi wani abu, sadaka gare ka har abada. Saboda wato anan wannan akwai kwaɗaitarwa zuwa ga raya ƙasa, a shuke ta, a dashe ta, a yi menene, ba a kashe itatuwa ba, a noma, a shuka, a dasa itatuwa, a kare su. Wannan shine wato ana abin da wannan hadisi wato yake kwaɗaitarwa. Kaga wannan a ciki cewa duk wanda ka yi sayarwar da ka yi bai hana maka wannan bai zama sadaka ba, yana a matsayin sadaka, sadaka ce. Duk wanda sai abin nan waken soyarka ko sai dawa da kan ko duk abin da aka yi, wannan sadaka ne. Imam Muslim ya rawaito wannan hadisi. Wa qala na Muslimun haddathana Abanu haddathana Qatada haddathana Anas annabi sallallahu alaihi wasallam, kwatankwacin wato anan wannan isnadi na wato da aka ji wato ana wannan wato ana akwai wani hadisi Wanda ke kwaɗaitawa ga noma, wanda shi Imam Bukhari ya fitar da shi a cikin Al'adabul Mufrad, ya fitar da shi wato ainihin wannan kwatankwacin wannan wato ainihin hadisi. Haka nan kuma wato ainihin shi ma hadisi na Anas ne, Imam Ahmad ma ya royace shi. Haka nan kuma Musnadu Dayalisi, duk dai hadisin shine hadisin Anas ne, wanda abinda Anas yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa idza qamatis sa'atu, idan kiyama za ta tsaya, a ce yau ne lokaci ya ga tanan tahi da ta kawo inda kake, kiyama ta tsayu. Kiyama hukutan kiyama gaba ɗaya. Annabi yake cewa da za ta kiyama za ta tsaya, wa fi yadi ahadikum fasilatun, akwai wato ainihin ɗan dabino, wannan abu nan irin na dabino wanda ake ce wancan ƙodagon na ciki ko? To shi wannan na ciki ɗin wanda to idan za a ce wato ainihin wato ya zama wato ainihin a zo ya zama yana hannunka, fa in taba'a, annabi ce idan mutum ya samu dama Allah ta kuma kada kiyama ta tsaya hatta ya gris ha sai ya dasa ta, fal ya gris ya maza ya dasa, ya maza shuka. Ka duba ga yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tada mu ai noma. To don Allah yanzu kiyama za ta tsayu da bino shekara nawa ke kafin harba da yaya? Ba wajen 10 aka ce ba? To kenan me fa'ida a samu ladar, sannan kuma da raya son aiki da kuma nuhin alheri, da kuma mutum ya zama abin da ke yau ba yana yi bane shi don amfanin kansa kawai. To tun da kiyama tashi za ta yi kawai, sau ka yi aiki domin Allah ta'ala ya kwaɗaitar ga aikin nan, sannan kuma wato kai fatan ka ya zama wato kullum ba to wanda kiyama za ta yanda kiyama za ta tsayi yanzu, me za ka amfana da abun? Ai kaga daga amfani duniya babu ko? To kaga wannan shine ake buƙatar musulmi kowane lokaci ya zama mai ƙoƙarin amfanar da al'umma ne. Idan kiyama za ta tsaya a hannun ɗayanku akwai abin ƙodagon dabino, ya shuka. Kada cewa to me amfani kiyama za ta tsayi yanzu, ko ni da zan mutu me zan sanata na da sauransu. Na haka nan kaga shine yanzu muna da matsalar da ba ma ƙoƙarin gina bayanmu. Kai yanzu wannan yanayi da ake ciki na tsadar rayuwa da taɓarɓarewar al'amura, mu wanda muke gani, don Allah ya 'ya'yanmu za su kasance, don Allah ya jikokinmu za su kasance? Amma ko duk ba mu tunanin cewa to bari mu gyara wannan yanayi din da sauransu. Shi mutum yana ganin in ya samu abu ya shigo hannun shi kenan an gama, bai tunanin ko gobe. Saboda haka wato yana da kyau ƙwarar da gaske wato mai la'akari da abubuwan da wato ainihin hadisan manzara suke wato ainihin karantar da mu. Babu ma yuhzaru min awaqibul shigali bi alati zar'i. Wannan babe kuma zai muna bayanin abun da ake tsoro na ƙarshen aƙiba na shagaltuwa da noma kawai. An ce ai noma, ai noma, ai noma kawai, sai mutum kawai noma ya bi noma. Wannan noma yasa bai lokacin makaranta, bai lokacin wa'azi, bai lokacin jihadi fi sabilillah. Shi kenan ana cewa a bi noma, da ya bi noman sai bi shi gaba ɗaya. Kaga rashin balance ɗin abubuwa kuma. To wannan za mu ji aƙibar wannan abin da zai wato an muna abin na shagaltuwa kuma da shi kawai. Au mujawazatul haddin ladhi umira bihi, ko kuma tsallake gwargwadon umarnin da an kai. An ce tsaya ne, shi da ƙi sai wuce gaba ɗaya. Noma, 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 tunanin shi noma, kunnen shi mai ji shine noma. In za a ce noma zai saurara, amma an ce ya ayyuhal ladina amanu, sai ce akwai wakilai can wajen. Shi wajen karatu ba da shi ba, wajen jihadi ba da shi ba, wajen da'awa da duk akwai wakilai. Shi gaba ɗaya koma wajen noma. To kaga wannan mutum ya tsallake haddi. Sahabban manzo Allah yaushe an ka taɓa wani abu da su ba na jihadi, na umman, duk abin da ake da su ake yi. Manoma ne, har gonakin su akwai sai sun ka lalace, sun kace to ko mu dan tsaya mu gyara tun an samu masu riƙawa. Allah ce wala tulqu bi aydikum ila tahlukati, kar ku je kanku ga halaka. Dukkan sahabban nan yan kasuwa, su Abdurrahman, su Usman, su Abubakar, babu wanda manzo Allah ya ta jihadi ba da shi ba. Duk inda aka kasuwanci bai hana su ba. To saboda haka nan to nan za mu ji wato an hatsarin shagaltuwa da wannan kuma kadai.
حدثنا عبد الله بن يوسف حدثنا عبد الله بن سالم المحصي حدثنا محمد بن زياد الهاني عن أبي أمامة الباهلي قال ورأى سكة. Wato shi ya ga wani ƙarfe, wato wata kamar a ce wata galma, sikatan kamar wata ala, wani abin wata wani abin na noma, sikatan wa shay'an min alatil harsi, da wani abu na ala, wato makamin da ake amfani da shi, ka ce kamar garma, ya ga garman shanu ne ko kuma ta hannu da sauransu. Faƙala, sai ya ce sami'tu nabiyya sallallahu alaihi wasallam ya ƙul, na ji annabi tsira da aminci tabbata gare shi yana cewa la yadkhulu hadha baita qaumin, wannan makamin, wannan abin nan, abun amfani noma ɗin nan bai taɓa shiga ga gidan waɗansu mutane ba illa ko ida udkhilahu dhillu, face sai an shigan masu da kaskanci. To ina ka kenan ne Imam Bukhari ya kama don kai balances wannan kwadaitawa ga noma tana nan, amma inda kaskancin yake shiga lokacin da aka ce noman kadai, ba magana jihadi, ba magana karatu, ba magana karantarwa, ba magana shi, duk komi gaba noma noma ya koma bago ne. Ka san ana mutane yanzu misali, ai za ka ce da addini da noma mai mutane muhimmanci. To da dama hau noma ya yi muhimmanci, inda za a gano su in za a ba da wani abu na shi noma. Ai kaga takin zamani shi kaɗai noma, amma yau a ce za a ba da takin zamani, kaga da mai noman da mara noman da wane ne ya za a dandazo a taro har wani ya ƙoƙarin kare kafa wani. Amma a ce ya ayyuhal ladina amanu za a kaddamar da karatun Sahihul Bukhari, to can ga su gada. To kaga wato in ka lura cewa wannan abun ba wai muhimmantarwa da sauransu, to ka gani, amma yanzu, amma inda wani samu ne, to kaga da kowa sai ya ji cewa da shi da shi. Amma in za ka, to kaga wannan ma babban matsala ne. Saboda haka nan kaga lokacin da mutane suka zan haka nan, wato Allah zai shiga musu da walakanci. In sunan su ya ɗaukaka zai kaskanta, in dukiya sun ka samu za a zo a dinga canye dukiya gaban zagayoyi, in iska suna wawashe shi. Da ma da ka ƙi kare addini, shi ko ba zai kare maka komi ba. In ka kare addini, ya kare ma rayuwa, ya kare ba mutunci, ya kare maka izza. Ai shine abin sai na Umar ya gaya masa habbai lokacin da bai je da babbar shiga ba wajen karɓar masallacin Qudus, ya ce na hanu qaumun a'azzana Allah bil Islam, mu mutane ne da Allah ya ba mu izza da addinin musulunci. Wa izibta ghaina rif'ata min ghairihi, idan ko muka ci za mu nemo izza da ɗaukaka ba ta musulunci ba, azallana Allah, Allah zai kaskanta mu ya walakanta mu ko ba asfala safilin. Na haka mu riƙe addini. Don haka ne yanzu kaga mafi yawancin mutane wannan shine babban haɗari, tunanin wai ciyawa za a iya samun wai in haka, in haka, in dubara, in kare kaina, in gina ɗiyana, in gina wani ne, amma duk ba da kula da addini ba, to akwai hatsari ƙwarar da gaske. Kar mu manta da hadisi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa idza tabaya'tum bil ina, idan kuka dinga ciniki na riba, da sunan taimako, amma riba akwai dubaru na riba, wannan dogon bayani ne. Wattaba'tum aznabal baqari wa raditum bizar'i, wato kuka yadda da noma kun gamsu, shi kai ku hankalin ku na nan bakin noma kadai, sannan kun ka bi wutsan shanu, wato kun ka kuma kiwo kawai. Kaga manomi ma sai sha wuce, sannan shi ma biyo daga baya, makiyayi wa san ka wucewa, sai kun ka ce na ba. To idan kuka yi haka nan, adakhala Allahu ta'ala alaikum zillan, ta hanyar wannan mu'amalu da kuka canza kuna yin su ba bisa ga shari'a ta ce ba, Allah zai haɗa ku da ƙasƙanci da wulaƙanci. La yanzu ahu ankum, ba Allah ba zai taɓa ɗauke muku wannan ƙasƙancin da wulaƙancin da wahalhalun ba, ku ta dudduba za ku yi da kulle kulle hatta tarji'u ila dinikum, sai kun koma addinin ku, dan shine shi can ne maganin yake. Idan ko ba haka ba, ku je ku ta shirye shiryen ku, ku ta abubuwan da kuke faɗi, kawai abin ya zama ta ko kawai kaman gudun hitila keke, gudu ƙarin haske, ana gudun a tsira, abu na ƙara yawa. Saboda mini? Domin an kauce ma hanya. To kaga kenan shi waɗanda ba su balances, waɗanda ba su muwazana ga abubuwa, sai su kalli hadisi guda su bar guda, sai su yi barna. Wanda kalli wannan hadisi na cewa wato noma zai shiga da walakanci, ci a bar noma, to ya zai kuma inda manzo Allah kwaɗai ta cewa kuma a yi?
Abin da ake nufi shagaltuwa da shi, duk wani abu da ya shagaltar da kai gabanin addini, to wannan fitina ce, bala'i ne Allah ya gama ka da shi. Wa ammal fitnatu, abin da ake kira fitina, bala'i, musiba a gidan wannan rayuwa ta duniya, fa huwa kullu ma yushghilu anillahi ta'ala, duk abin da ya raba ka da Allah, ya duk abin da ɗauke ma hankali da shi kan muhimmantas, ka manta Allah, ka manta addinin Allah, to koma menene? Yana yiwa matarka ce, yana yiwa ɗanka ne, yana yiwa siyasa ka ne, yana yiwa aikin ka ne, ko ma menene wanda ya ka samu kanka irin wannan yanayi, to shikenan wannan bai zama ka fitina, zama ka musiba. Don haka ka da noma zama ka haka nan, ka zan yadda noma zai kasance maka wato wannan makami na samun sadaka jariya har ko bayan ka mutu ne akan abin da ka yi, amma kar ya ɗauke maka hankali gaban addini. Don haka ne Imam Bukhari ya muna wannan babi don mu fahimci za mu amfani da abin da sauransu. Babu qtina'il kalbi lil harsi, wannan babu ya ba mu zai muna bayani, inji Imam Bukhari, riƙon kare domin gadin gona. Ka kare ɗin nan wanda shi ma an hana ma a aje shi, amma saboda muhimmancin noma, idan kare zai tsare maka gonarka ne, to za mu ji idan aka samu halarci, to ko na nuna mana noma kai noma na da matsayi, tunda hatta kare ɗin nan wanda aka hana aje, in ya zan don noma ne za a halatta, kaga al'amari ya girma. حدثنا معاذ بن فضالة حدثنا هشام عن يحيى بن أبي كثير عن أبي سلمة عن أبي هريرة رضي الله عنه، عن كربونك أبو هريرة الله يقرأ مسجد، قال أبو هريرة كيتشوا قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، annabi tsira da aminci su tabbata gare shi ya ce, man amsaka kalban, duk wanda ya riƙe kare ya aje shi dan kawai riƙe mutane barazana, ya riƙa tada hankalin mutane, ya kori masu roƙo da masu bara da masu neman taimako, ya aje shi don ɗaya wannan, fa innahu, yanda al'amari yake, yanqusu kulla yawmin min amalihi qiratun, wani yanki na lada zai tafi daga aikinsa. Ƙiraɗi irin shi ne wanda an kai sallah ta janaza ake ba mutum ko mai kamar dutsen Uhudu ɗin nan. To shi ma wanda aje kare kawai dan shiriri ta, ba irin karen da addini ce ba, kullun sahi ta Allah sai ya ɗibi kamar yankin Uhudu a jehar na lada ta in ta ƙare kuma zunubi kwatankwacin haka nan. To na hana aje kare. Muna amsa kalban fa innahu yanqusu kulla yawmin min amalihi qiratun illa kalba harsin, sai kare wanda yake gadin gona saboda ga amfanin kayan gona, wannan ba kumi. Au mashiyatin, ko karen da yake kiwon dabbobi bisa shi wanda ake saki, wannan kaga duk domin amfani ne. To tunda domin amfani ne, shari'a ta da shi da sauransu.
Amma na tsaron gida Shi yadda wanga cire
Kadai. Eh, a na tsaron gida shi ma in akwai hatsarin da ya sa haka nan babu laifi. In akwai cewa yana da haɗarin da in babu karen, kamar irin mutanen ƙauye da sauransu, to duk wannan babu komai da sauransu. In kuma a gari yanayin ya zama ya kai can wurin, dole shi kana an mashi training, an tadribin shi, yana da wani abin nan, to wannan babu komai da sauransu. Amma in ya zan dama kai kanka don ɗai ka takura ma jama'a ne, to in ya kamata jama'a su je su nemi taimako gare ka, ka zama kasa abin zai hana su zo, ai ka takura musu ne don ɗai ka hirgita su da sauransu, to yana da wannan matsayin ko da ko cikin birni ne. Na'am. Ina kin aw mashiyatin, ko karen da wato yake kiwon wato dabbobi. Qala Ibn Sirina, Muhammad Sirina yake cewa wa Abu Salihin an Abi Huraira radiyallahu anhum illa kalba ghanamin, sai wato ainihin karen da yake wato ainihin abinin kula da dabbobi, au harsin ko noma, au saidin, ko karen da yake kuma wato an abinan domin abinan farauta, wanda aka karanta da shi domin farauta, kalbon kenan mu'allamun, wanda aka koyar da shekitin ɗinsa, to wannan babu komai. Wa qala Abu Hazim an Abi Huraira radiyallahu anhu annabi sallallahu alaihi wasallam, daga Abu Huraira karbo daga manzon Allah ce kalba saidin, kare na farauta, au mashiyatin, ko kuma wanda ke kiwon dabbobi da sauransu. To abin da ya sa muka zo da wannan magana ta maganan kare a nan, saboda menene? Saboda muhimmancin noma. Muhimmancin noma ya kai ga hatta wannan karen da ke rikon shi yana ta yadda wani abu, amma in kare ne zai tsare amfanin gona, ya tsare gona, Ba wato ya halatta. حدثنا عبد الله بن يوسف أخبرنا مالك عن يزيد بن خصيفة أن السائب بن يزيد حدثه أنه سمع سفيان بن أبي زهير رجلا من أزد شنوءة. Shi wato ainihin Abu Zuhair wani mutum daga Azdi Shanu'ata, sunan kabila ne Azdi Shanu'ata. Wa kana min ashabin nabi sallallahu alaihi wasallam, ya kasance yana daga cikin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kala yake cewa sami'tu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqul, naji manzo Allah tsira da aminci saboda gaishe na cewa maniqtana kalban, duk wanda ya riƙe kare ya aje shi, la yughni anhu, wato bai wadatar da komai gare shi, aje shi ne kawai zar'an, ba don wato ainihin amfanin gona ba ya tsare su, wala zar'an, ba kuma don bisa shi ba. Kaga bisa shi su ne suke da hantsa da ake tatsan nono kenan. Don haka sai aka kawo min babi tasmiyati shay'i bi juz'in minhu, wato an kace daga hantsa, wato ana nufin dabbobi wato masu wanda ake tatsa kenan. Kawai aje shi ba don wannan fa'ida ba, na ƙasa kulla yawmin min amalihi qiradun, kullun za a yi hitar da ƙiraɗi daga ladarsa. Akwai ma hadisin ƙiraɗani. Qultu anta sami'ta hadha min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam? Nace masa kai ka ji wannan daga bakin manzon Allah? Qala i, ya ce i. Kaga Hausa ce kenan ko larabci?
Wato i ta zama larabci.
I ya ce, qala i, ya ce i. Wa rabbi hadha masjidi, na rantse da ubangijin wannan masallaci da na ji daga wanda bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wato ka gani ba wai don ban yadda ba, dama don ta'akidi ne, ba don yana shakka ba ne kawai da sauransu, don ya nuna masa cewa nan. Babu isti'mal al-baqari lil hirasati, wannan babu kuma zai muna bayani amfani da shanu don noma. Yana halatta a yi amfani da shanu don noma? To wannan shine abin da wato ainihin zamu ji. حدثنا محمد بن بشار حدثنا غندر حدثنا شعبة عن سعد سمعت أبا سلمة عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم، wato daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Qala, annabi tsira da aminci burge shi yake cewa, annabi ne yake ba da labari a cikin sahabbai. Annabi yake cewa bainama rajulun rakibun ala baqaratin, wani mutum yana akan wata taguwa, wata shanuwa a can zamani na kafin ku. Wani mutum ya hau wata nagge yana kan bayanta. Iltafatat ilaihi, sai naggen ta wayo ta kalli mutumin da ke a kanta. Faƙala, ta ce lam ukhlaq lihaza, ba don wannan aka halice ni ba. Wato ka ƙetare iyaka wannan bawan Allah, ni Allah bai yi ni domin a haune ba. Khuliqtu lil hirasati, an halicce ni don a yi amfani da ni wajen noma. To ka gani shanun noma, to yana halatta a ciki nan, tunda don noma an halice su, yana halatta a ci. Eh, a kwanan da gaske. A shi ne kasan Shafi'iya suka kawo cewa wai can an ka ce wanda suke cewa ba a cin doki, sai an ce litarka buha domin ku hau. Sun ga domin an bambanci da ita ma nagge da an kai domin a yi noma da ita, kuma ga ta ana ci. Wato yan Shafi'iya ne suke kare magana cin doki dai, yana nan dai halal. Ta ce wato ainihin khuliqtu lil hirasati, an halicci ne domin noma. Qala, sai annabi suna ke maza maza ya ce amantu bihi, annabi ce na imani tabbas wannan abun ya horu, ya tabbata wannan abun, wannan ya hau kuma Allah ya buɗe bakin nage ta yi masa magana. Amantu bihi, na yi imani tabbas wannan abu ya faru. Wa Abubakar, Abubakar ma ya da haka, Abubakar ma ya imani da haka. Wa Umar, Umar ma ya imani da haka. An ce lokacin ma ba su nan sai da manzo Allah ke wannan zancen, babu Abubakar babu Umar a majalisa, amma annabi ce na yi imani da shi. Abubakar ya yarda da wannan, Umar ya yarda da wannan. Wata abu ne wanda ke mai a ce dabba ta yi magana, to ko da wannan tantama mu ba ma yi, da ni da Abubakar da Umar, tun da hadisi shi ma wahayi ne. Ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, Annabi baya magana kawai akan son zuciya, duk abin da ya faɗa wahayi ne daga Allah. Wai ma wahayi ya zama na Qur'ani ko kuma wahayi ne za a zo a bashi labarin ga abin da ya faru. Don haka ita kanta sunna ita ma aikakka ce. Wani malami ya kato ce hadisun mursalun, a ce wanga hadisi na aikakke. To ka kawo ga ko wasu ta sha kwana don hadisin mursalun, ai ba shi hadisi mursali ina zance a ce mai aikakke. A sai da kuwa da istilahin malaman hadisi mai suka yi da wannan, in ya za aikakke ka ya zama to kaga ya zama wahayi. To shi kuma har ma ana tantamar ingancin shi don wasu dalilai. Don haka mursalun ba shi, amma dai sunna wa ta tabbata, to ita ma wahayi ce. Domin annabi san ke ta hadisi Imam Muslim, annabi na cewa ala wa inni utitul qur'ana wa misluhu. Ku saurara ku ja, ni an bani wannan alqur'anin aike gashi, kuma an aiko mani an bani kwatankwacin qur'ani wanda ba shi qur'anin ba. Wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim. Mun sauka maka da wannan qur'anin kai kuma ka bayyana mutane abin da aka sauka. To wannan abin da aka bayyana masa, to kaga kenan wato annabi ke cewa na yi imani da wannan, sannan kuma Abubakar ya yi imani da wannan, Umar ma ya yi imani da wannan. Wa akhadha dhi'bu shatan, kuma annabi ba da wani labari mai ban mamaki na biyu, shi ne wato a nan wanda kura ko kyarkeci ta kama wata akuya, fata bi ahra'i, wato ainin mai kiwo ya bi wato wannan kura da sandatai ko kuma kyarkeci. Faƙalar zi'ibu, wato ya kwato akuya ta kenan, sai wato wannan kyarkecin ya ce mallaha, wa zai kare ta yau masabu? Wa zai kare ta yawmu asabu'i? Wa zai kare ta ranar kuraye, wato ran da ba mai kiwo kenan. Akwai wata rana nan da kowa ba ga dabbobi nan ba mai kiwo, to in ka kare ta yau, wa zai kare ta wannan rana? Yau la ra'iya laha gairi, ran da ba ta da wani mai kiwo banda ni, wa zai kare ta? Qala, annabi ce na'am.
Zi'ibun kawon ga labari.
Qala, annabi ce amantu bihi, na yi imani da wannan abin ya faru. Wa Abubakrin amantu bihi ana, ni na yi imani da wannan. Wa Abubakrin, Abubakar ya yi imani da wannan. Wa Umaru, Umar ya yi imani da wannan. Qala Abu Salamata, Abu Salama ke cewa ma huma yawma idin fil qaumi, ran da annabi ba don labari ba Abubakar ba Umar a cikin mutane. Amma kaga wato annabi na nuna matsayin waɗannan manya-manyan wato anin sahabai. Amana rasulu bima unzila ilayhi min rabbihi wal mu'minun. Annabi ya yi imani da abin da aka sauka masa daga ubangijinsa, haka nan wato wannan muminai, wato Allah ya shaidi imanin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To kuma har yanzu akwai wani abu da malamai suke faɗi ko kuma masana ma game da ɗan adam ya ƙoƙarin kare kanshi. Wanda bai da gaskiya ko yana riƙe da makami bai da ƙarfi. Mai gaskiya wanda ya riƙe ɗan ƙaramin makami yana da fawa, yana da ƙarfi, yana jajircewa fiye da mara gaskiyar da suke faɗin cewa hatta yanzu ɗin nan yaro ɗan Fulani ba Fulatani a cikin daji yana kiwon shanu, sai ya ƙwace wato anan nagge ne ko akuya ta yau da zaki ya kama da sanda. Saboda shi kanshi zaki na jin bai da gaskiya, yana gurnani ta da haƙƙin abun ba, shi kuma da sanda ta yi yana buga shi, yana duk yana baya da ƙashi sai ya walƙace ta gudu. Amma zaki ne an hakura da ɗan ƙaramin makami. Don haka yanzu ita ga matsalar da muke cikinta babu ran da za ta warware sai ran da mutane sun ka riƙa makamansu. Mara gaskiya na da makamin da yake jin ya kai makami, amma wato mai gaskiya na da halba ruga. To in ka zuba tafiya hakan ga Allah zai taimaki wannan masu gaskiya masu rauni akan azzalumai masu babban makami. Saboda da ka san wato wani yaro dan Fulani ba Fulatani zai kori zaki da sanda, zaki fa wanda ya girgiza ko giwa sai ta, amma saboda bai da gaskiya da ƙarfin da komai da sauransu. A yanzu kaga shi wannan ya kwato abin nan din shi ne ga zi'ibu. Ka kusan zi'ibu ya mahi kura dan kyarkeci ne, amma wato yani ya iya kwato a wato akuyar shi, har shi ya koma na cewa to in ka kwato ta yau ran da ba mai kiwo ban da ni ba ka iya kenan sauransu wato magana. To ala ayi halin dai kun ga wato wannan menene muhallin shahid, kada mu zo mu wuce. Babu isti'mal baqari Lil hirasa. Sau ta ce ko khuliqtu lil hirasati lam ukhlaq li haza, nagge nan tace ba a halicce ni domin a haune ba, amma a halicce ni domin a yi noma da ni. Kaga wannan ci gaba ne addinin musulunci. Tuni addinin musulunci ya nuna cewa wato da shanu aka noma. Don haka har yanzu mu dai nan ba a ci musu ba ko duk wata ala, duk wata galma da za a yi da sauransu, ba ta dai kamar shanun nan dai ga ƙananan manoma. Amma manya kan ai eh, amma dai ai ga kyau fa, ga kyau da mallakawa da rashin abin da sauransu.
Akarmakallahu, gonar da za a noma da shanu lahiya lahiya sai ta fi ba da kyakkyawan sakamako ga wanda.
Ai hadith wala haraj. Na babu idza qala kfini ma'unatal khayli aw ghairihi wa tushrikuni fi thamar. Wato muzara'a kenan, wancan wanda mun kai kenan. Wato na babu zai mana bayani idan mutum ya ce wato ainihin ka yi musharaka da ni, ka zo mu yi kamfani mu haɗa ƙarfi, wato ma'unatin nahal, wajen kula da wannan dabinan, ka riƙa wato ainihin gyaggyara su, kana keta hanyoyin ruwa, kana wannan shine muzara kenan ko au gairihi ko kuma waninsa, noma ne za a yi, ya zo ya kula da noman. Wato shirku ne fi samar, kai kuma ka yi musharaka da ni a cikin amfanin gona ɗin. Wato sai a zo a ce shikenan, ni da gona zan ba da kayan aiki, kai kuma ka kula, idan aka cire wahala ko riba ko kayan aikin, sai ka ɗauki sulusi, ni ɗauki kashi biyu, kai ka ɗauki kashi guda, kai ka gyara. To wannan yana halatta ko ba halatta? Wato kaga dama kuno ana buƙatar musharaka kenan, saboda wani taimaki wani, saboda a haɗa ƙarfi. حدثنا الحكم بن نافع أخبرنا شعيب حدثنا أبو الزناد عن الأعرج عن أبي هريرة رضي الله عنه عن كبير أبو على قال مسيدا قال كتوا قالت الأنصار للنبي صلى الله عليه وسلم. Wato mutanen Madina sun ce ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin hijira, aqsim bainana wa baina ikhwanina an nakhila, annabi ka raba gonakin dabino tsakaninmu da yan uwanmu wa yan uwanmu. Mutum ya zo ya ce yana cewa gona ta yana son annabi ya raba, a ba yan uwa, dan uwa musulmi a bashi rabi, ni a ban rabi. Qala la, annabi ce a ba haka za a yi ba. Faƙalu, sai suka ce, wato kamar ku riƙe gonakin ku dai. Faƙalu suka ce wato takfuna alma'unata wa nushrikakum fi thamarati. To idan ba za a ƙwace a raba gaba ɗaya ba kamar yadda muka buƙata, to mu riƙa musharaka gonakin namu, yan uwan namu su zo mu riƙa gyarawa tare, sai wato ainihin muna raba amfanin. Diba ga wato wannan an yi muzara'a kenan ko musharaka kenan. Qalu sami'na wa ata'na. Su yan uwan wato daga cikin muhajirun, wata sami'na mun ji, wa ata'na kuma mun yi da'a, mun yadda da haka. Wato wai mu dan uwa bai san dan uwa ya rasa abin shi domin shi, su suna son su kuma lalle sai an yi haka. To saboda haka ne sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar musu da wannan, ya zan suna wannan muzara'a din. Kwanan baya kun san mun yi karatu ko wajen na abin nan cin bashi don ma gyara gona, a biya da amfanin gona, halascin wannan in lokaci ya yana amfanin gona. Babu qab'i shajari wan nakhli. To wannan babu kuma zai ba mu bayani akan wato ainihin sare itatuwa da dabino yana halatta. Yana halatta wato icce kawai a zo a dasa icce ya girma ya tashi ka zo ka sare, ko kuma itacen dabino a zo a riƙa sassare su. Wa qala Anasun, Anas yake cewa amara nabi sallallahu alaihi wasallam bin nakhli, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ummuni da wannan dabino wanda yake nan inda aka yi masallacin sa, faqadi'a aka sassare su. Dabino suke wajen, annabi ya ummuni aka sare su. To sai in akwai wata buƙata, saboda menene? Akwai wato ainihin maslaha amma ko kuma a'ala, akwai kuma khassa, akwai kuma maslaha adna. In ya zama abin da zai sa a sare icci wata maslaha ce babba ta fita iccen, to ba laifi. Za a gina masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, akwai dabine a wurin, to sai aka yi umarni aka sare su, wannan ya halatta.
Amma in ba haka ɗin ba, to bai halatta a sare icce. Icce yana da wahala shuka shi da renon shi da girman shi da ina bana mahakantu na fa'idodin shi nan baya, sannan kuma a zo a ce kai a zo a sare shi, wato wannan baya halatta sai bisa ga wata lalura. Ya zan akwai wata lalura. Don haka sare itatuwa da muke ta yi nan Afirka da nan arewa kamar babu hankali ma, abin babu daɗi wallahi. Akwai rashin abin nan, ba a dasa wasu. To wannan gaskiya ya kamata in za a ɗebe ya zan wani amfani ne da ya na iccen, ko kuma in za a yi ya zama za a mai da kwatankwacinsa da ake cewa, sai ya zama ta ko wannan wato ainihin gajiya ta ci gaba da wato ainihin samuwa, an kuma ci gaba da raya ƙasa da ake son a raya, domin kashe itace kamar kashe ƙasa ne. حدثنا موسى بن إسماعيل حدثنا أبو جويرية عن نافع عن عبد الله رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم an karɓo daga manzon Allah annahu harraqa nakhla bani nadir wa qada. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ummunni aka kona da binan Banu Nadir, Yahudawan Banu Nadir, sai za a kore su, wa qada, ya ummunni aka wato anin sassare wasu. To ka kenan kuma in wajen yaƙi ne, idan ya zan wannan abun zai ƙara zama wato anin tankil, azaba ga abokin gaba, domin wato anin ya yi saranda, za a yi wannan, za a yi wannan. Wannan ma an ka ce a kashe shi ma da mutum ɗan adam da bale abin da bai kai ba, wanda in wajen yaƙi ne ya zama akwai maslaha. Malamai sun yi ta bayani cewa wannan ya faru ne saboda samun wucewar rundunoni inda za su bi su wuce, ko kuma dai wani abu makamancin wannan, ko kuma domin azabtar da su ne. Ma qabatun milinatin aw taraktu ma qa'imatan fa bi iznillahi. Allah bai son ana sare itace ayi wannan abun nan, amma da izinin Allah ne koyi, saboda magana yaƙi ne na jihadi. To kaga in dai wannan ne, amma haka kawai wato ana dinga wato sare itatuwa ba bisa ga wata maslaha ba, wannan baya halatta. Ba a kashe ici. In an kashe bisa ga wata maslaha sai a dasa wani. Ba kai ya zamanta ko na baya sun raya ka ba, kai kuma ka kashe na ba, ka kashe na wai na gabanka, iyayenka da kakanninka suke wannan da shalasha suka tsare gandun daji, kai kuma yanzu ka zo ka ce jikokinka da 'ya'yanka su ne za ka maida. To kaga wannan bai dace ba. Na'am. Haddathana wato wahiya albuwairatu, inda take kenan, inda wato abin nan wannan dabinon suke wanda annabi ya ce aka kona wasu, aka sassare wasu, a wurin ake kira Buwaira. Wala ha ya kulu Hasanun, a nan ne ma Hasan yake cewa, wato da yake faɗin wato wannan karon batta da yanda aka yi shi, ya ce wa hana ala sarati bani lu'ayyin hariqun bil buwairati mustadiru. Sarati bani lu'ayyin shugabanni ne wato ainihin na Banu Lu'ayy, kama ce wato shugabannin su hana, abun ya zama mai sauƙi gare su, wato ba wata matsala. Hariqun, gobarar da an ka tayas ta itatuwa, bil buwairati, wuri da ake kira Buwaira, mustadiri, wato gobe ta tashi ta fallatsa ko ina saboda wato ainihin yanayi na yaƙi, abun ya zama ba komi ba ne saboda menene? Fa bi iznillahi. Ta sa ka a taƙaice dai wato wannan shi ice za a datse shi ana sare shi, don wace duk noma ne. Noma bai tsaga waɗannan noman itatuwa shi ma noma ne. Yanzu mun ka samu masana sun ka faɗa mana wato fa'idar mangwaro da gwaiba da menene da irin kuɗin za su baka in ka samu wato hekta guda ka shuki, kafin shekara 10 ko da za a je shekara 30 ina abin da abin yake badawa, da ba mai zanna ba face sai ya nema ya yi wannan abin. Ba mu zama da talauci kamar ya kashe mu, duk ga maganin talaucin na Allah ya mana da sauransu. Na'am. Babun wannan babu ya zo babani. Haddathana Muhammadun akhbarana Abdullahi akhbarana Yahya ibn Sa'id an Hanzala ibn Qais al-Ansari sami'a Rafi ibn Khadij, ya ji Rafi ibn Khadij yake cewa kunna aksara ahlil Madinati muzdara'an, wato mun kasance mu ne muka fi wato mutanen Madina wato ainihin gonaki. Kunna nukuril arda wato bin nahiyati minha, mun kasance muna Sufarin ƙasa a wani ɓangare daga Madina, musamman wanda ake cewa sunan shi kenan lisayyidil ard wa kunna nukuril arda bin nahiyati minha musamman li sayyidil ardi. Mun kasance muna sufartar wato ƙasa wadda za mu wato ainihin abin nan sufarta, mu gyara, mu noma da wani wato ainihin kaso na lada musamman wanda an kamata li sayyidil ardi, wanda za a ba shi mai gonar. Ƙala yake cewa famin ma yusabu zalika wa taslamu al-ardu wa mimma yusabu al-ardu wa yaslamu dhalika fanuhina wa amma mene wa amma adh-dhahabu wal warqu falam yakun yawma idhin. Na'am. Dan dakata mana shi. Da ƙara kira ga a riƙa tahowa da wuri, saboda ko da ke ina ga kila abin da ka taimaka rashin mana Abubakar da bai zo ba wato ainihin a yau, to kuma lokaci ya yi saboda wato ainihin ma'aikata da wucewa wajen aiki. Don haka bi Allah ta'ala za mu dasa aya a nan har sai Allah ya kawo mu wato ainihin mako na gaba, sai mu tashi a shi wato ainihin wannan babin da muka karanto yanzu. Babu ina insha Allah ta'ala. Da alhamdulillah, assalamu alaikum wa barakatuh.